Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke lakabi a kowane lokaci da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Kuma wannan shiri shiri ne wanda yake tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar dambe, tun daga kan ɗan damben, 'yan kallo, makaɗa da dai sauransu. To wannan rana za mu tattauna da Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kudawa, Balaraban Kudawa, sarkin tarihi na Kudawan dambe, kuma mai magana da yawun ƙungiyoyin nan uku, Kudu, Arewa da Gurmaɗa, wato a harkar damben gargajiya. To wannan rana masu kallo za mu ji me dalilin da Alhaji Aminu Mai Unguwa ya shigo wannan zaure, me zai faɗa, me kuma za mu tattauna da shi. To Alhaji Aminu Mai Unguwa dai zai sanar da wani babban taro ne wanda za su gabatar a jihar Nasarawa a gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladin nan. Wanda za mu iya cewa taro ne wanda aka daɗe ba a yi irin, Kudawa suka daɗe ba su yi irinsa ba, wanda za su gabatar da shi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Kuma taro ne wanda za mu iya cewa suka shirya wa Hajiya Murja, sarauniyar Kudawa. Amma za mu lalibi, kan in cika ku da surutu, za mu lalibi Alhaji Aminu Mai Unguwa ta wayar tarho domin mu ji makasudin wannan taro. Menene ya kawo wannan taro, me suke so su isar a harkar dambe? To yanzu gashi nan muna laluba Alhaji Aminu Mai Unguwa dai mu ji ina aka kwana, ina aka tashi. Masu kallo, za ku ci gaba da subscribing tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Kuma a Facebook za ku following tashar mu ta wato Matatar Gaskiya, da kuma TikTok da Instagram da kuma X, wato Twitter kenan. Ga Alhaji Aminu Mai Unguwa nan mun same shi a wayar tarho da mun ji ina aka kwana, ina aka tashi. Alhaji Aminu, barkanka da dare.
Da fatan kana cikin koshin lafiya.
To barka ka dai Alhaji Aminu, ya al'amura?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari.
To ga ka a wannan zaure na tattaunawa, zauren Matatar Gaskiya. Menene makasudin wannan tattauna, sannan wannan taro da ake cewa za ku tattauna, za ku yi shi a jihar Nasarawa gidan damben Idris Ɓamɓarewa? Menene makasudin wannan taro? Me kuke so ku tattauna a wannan taro wanda za a gabatar da shi ranar Ladi, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka sani, suna na Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwar kuda, fiya fiya na kuda dambe, sarkin tarihi na kuda. A dan Katsinawan duka kunya gare mu tsoro babu. Alhamdulillah ala kulli halin, komi yana da lokacin shi, wato lokacin shi da nake faɗi shine wato ajo ne muka sama wato Hajiya Murjanatu ajiyar wase, kuma a sarauniyar Kudawa ta ƙasa gaba ɗaya.
Haka ne. Alhaji Aminu, in na fahimce ka, kun shirya wa Hajiya Murja sarauniyar Kudawa ajo a wannan gidan dambe na Idris Ɓamɓarewa ranar Ladi, wanda ya daidai da 16 ga watan biyu na wannan shekara da muke ciki. Kusan za mu iya cewa dukan ƙungiyoyin nan kudu, a wato Jamus da kuma Gurmaɗa, na san suna da a cikin mabiyansu, a cikin wanda suke tafiya tare da su akwai mata. Amma yawanci Kudawa ba mu cika jin mata a tare da ta manyan tarukansu da suke shiryawa ba. Me ya ja hankalinku wajen ku ga kun shiryawa ita wannan mace Hajiya Murja irin wannan gagarumin biki, za mu iya karramawa kenan?
Wato babban dalili da ya sa kaga a mun shirya ma Murja wannan biki shine a Murja dai mace ce mai kamar namiji. Murja kuma mace ce wadda a kamar yadda na gaya ma dai mace ce mai kamar namiji. Sannan a tana ba da gudunmuwa ƙwarai da gaske a ɓangaren mana Kudawa. Shekaru 3, 4 da ya wuce Murja tana bakin gwalgwadonta. Kuma kamar yadda kake magana, a in ka tsaya ka duba za ka ga a Jamawa da Gurmaɗa duk suna da mata a gefen su.
Mu ba wai ba mu da matan ba, amma ka san mu namu daban yake da na Jabawa, namu daban yake da na Gurumada. Ka san kudu, ita kudu iko Allah ce. So shi yasa kaga muka tsara abun a one by one. Bayan mun gama nan Murja sarauniyar Kudawa, akwai a uwar Kudawa, akwai ciya lady ta Kudawa, wato mata sama da guda bakwai ne na Kudawa. One by one za mu yi masu biki, amma dai za mu fara da ita Murja, saboda Murja irin ƙoƙarin da take yi musamman a yankin Abuja nan, ta zo gidan Ali Zuma, ta zo gidan Bambarewa. Gidan Bambarewa ya zama ma kamar nan ne inda Murja sunanta ya fita. Saboda haka shi yasa muka ga cewa yana da kyau a mu shirya mata wannan biki, gagarumin biki wanda za ka yi mamakin bikin fa.
Haka ne.
Yadda ka san mun yi bikin nan na Kudawa haka yake kwa.
Alhaji Aminu,
Wani dan dambar da baka tunani zai zo.
Alhaji Aminu, kusan za mu iya cewa irin waɗannan bukukuwa da kuke na ƙungiyoyi na supporters kudu, arewa da gurmaɗa. Duk inda aka ce za a yi irin wannan biki, a taro ne na ƙungiya ko kuma biki ne na karrama wata 'yar ƙungiya, za ka ga ana sa tsammanin a yi damben da ba a saba yin sa ba a wannan gidan dambe da za ku ake wannan taro. Wanne wasa da farko kenan, wanne wasa kuka haɗa a ranar ajan ita wannan baiwa Allah Hajiya Murja sarauniyar Kudawa?
Wato a wannan biki na Hajiya Murja ajiyar wasai ko sarauniyar Kudawa, a biki ne wanda za mu kaddamar da ita kuma mu karrama ta a matsayin ta na sarauniyar Kudawa. Da ana ce mata sarauniyar Kudawa a baki ne.
Haka ne.
To amma wannan ƙarƙashin jagorancin Grand Patron, shugaba mai adalci Alhaji Tanko daraktan magina.
Haka.
Mu za mu zo mu kaddamar da ita duniya ta gani. A da sarauniya a baki ake ji, amma yanzu shugaban gaba ɗaya shi zai kaddamar da ita tare da miyan na duk wani bakude a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko.
Haka ne.
So saboda haka mun shirya mata biki, gagarumin biki, dukkan inda 'yan dambe na supporters na kudu, 'yan dambe na kudu in Allah da za su hallara bikin nan, 'yan dambe na arewa, 'yan dambe na Gurmaɗa, saboda Murja da arewa da Gurmaɗa da kudu duk kowa na ta. Saboda ita ba ta ma nuna bambanci ko a liti.
Alhaji Aminu,
Shi yasa take da farin jini wajen jamawa Gurmaɗa tare da 'ya'yan Kudawa.
Alhaji Aminu, in na fahimce ka, abin da nake so tambayar da na yi maka nake so ka ban amsa shine, wanne wasa kuka haɗa? Wanne wasa ne kuka haɗa wanda a matsayin ku na shugabanni wanda za a yi wannan wasan a gaban ku wanda zai ɗauki hankalin 'yan kallo?
To kaga dai kamar yadda muka tsara shi, wasanni ne wanda sun kai 10, saboda yanayin lokaci ba lallai sai na baka su gaba ɗaya ba, amma dai zan iya tabbatar maka da cewa za a samu wasanni guda uku wanda zan gaya maka a yanzu yanzu, wanda insha Allah duk ɗan kallo in ya ji wannan wasan to wasan zai ba shi sha'awa. Na farko dai akwai ‘yar mage da shi da Bahagon Ramadan. Na biyu kuma akwai Sha'aban da shi da Bahagon Ali Kansila.
Haka ne.
Na uku kuma akwai Zazu da Alasa.
Haka ne.
To wannan kaɗan kenan da na gaya ma a cikin wannan wasannin. Saboda wasanni ne guda 10 muka tsara mata wanda zai ɗauki hankali 'yan kallo. Kuma ina gaya maka za ka yi mamakin wa'anda za ka gani a bikin Murja. Saboda me yi ake mawa, wanda baya yi kallo yake yi. Biki na kwarar kaza, belbela ba gayyata ake.
Alhaji Aminu, yawanci ana ganin cewa yaran nan 'yan wasa da yawa in kuna shirya tarurruka za ku kuna kira, ana kiran 'yan wasan ƙungiyoyi haka kamar ƙungiyoyin ku Kudawa ko Jamawa ko Gurmaɗa. In kun shirya taro yawanci sai ku kira 'yan wasa, sai a ga 'yan wasan ba su zo ba. Wani tabbaci kake da shi ku Kudawa za ku 'yan wasan ku za ka tabbatar wa masu kallo za su zo? Sannan da wani ɗan wasa da wani ɗan wasa da kuke da tabbaci wa 'yan kallo za su zo wannan taro naku?
To wannan ka dai faɗi ne ra'ayinka a matsayinka na ɗan jarida. A ina tabbatar maka a tafiyar mu duk ɗan damben da muka kira an kaga bai zo ba aka siya ka samu. Ko kuma in tabbatar ma yau da gobe sai lillahi. Amma babu wani ɗan damben wanda a tafiyar mu wanda za a ɗaga waya a kira shi ya ce a ba a yi shi.
Ba zai zo ba. A'a, mu ba mu ma taɓa samun wannan kalubalen ba. Kar ka manta, shi ɗan dambe na mai dambe ne, ɗan dambe na mai gidan dambe ne, kuma ɗan dambe na ɗan kallo ne, amma ɗan kallo ne alheri. Gamar alherin ba din nashi, amma ina tabbatar maka idan kana alheri gidan dambe, to kana da mutunci wajen ɗan dambe. In ma baka alheri gidan dambe, kana da mutunci wajen ɗan dambe. Dalili shine in kana ra'ayin mutum ne kake zuwa ka kalle shi, to wanda baka tunani ma sai ya kira ɗan dambe. Saboda haka ina so ka gaya ma duniya, ko ina gaya ma duniya cewa ranar gidan Bambarewa zai cika ya bace kaf.
Haka ne.
Tun ranar Juma'a za ka tabbatar da cewa bikin Murja ya matso. Duk wanda kake da ra'ayin gani daga ɗan kallo zuwa ɗan dambe wanda ya yi maka nisa daga Legas, Sokoto, Fatakwal, daga ina ne, za ka same shi gidan Idris Bambarewa. Ni nake gaya ma wannan magana.
Alhaji Aminu, a taƙaice duba da lokaci, idan muka ajiye magana 'yan dambe, wanne manyan baƙi kuka gayyata a wannan taro a taƙaice a cikin minti 1.5?
Manya-manyan, kana manya-manyan supporters kake magana?
Eh, baƙi wanda kuka gayyata, misali mai masaukin baƙi, mai jin daɗin 'yan kallo da sauransu da sauransu dai.
Ai ina tabbatar maka duk, ai in na ce zan lissawa ba, minti ɗaya da ka ban minti 100 zai koma ai. Ina tabbatar maka duk wanda yake ansa sunansa a matsayinsa na mai kallon dambe a ɓangaren arewa zai halarci wannan bikin. Duk wanda ke ansa sunansa a matsayinsa na bakude zai halarci wannan bikin. Haka na koma ɓangaren gurba da duk wanda yake ansa sunansa maza da mata. Kai akwai matan da ma za ka yi mamaki ma, wanda baka taɓa ganin su ba, suna kallon damben ne a YouTube ne, to za su sauka a gidan Bambarewa. Ranar ba akwai dambe.
Alhaji Aminu,
Ka gaya ma Bambarewa ko kuma mu ƙara gaya ma Bambarewa ya ƙara shi, akwai dambe gidan sara ne.
Alhaji Aminu,
Sarauniya fa za a ba da, sarauniya fa ake ce ma.
Alhaji Aminu, eh,
Ba wai wata abin nan ba ba. Ƴar ƙaramar su ita ce babbar su, sarauniya fa.
haka ne. Alhaji Aminu,
Ko gidan sarauta aka ce ma wannan sarauniya ce, ya kake ganin ta?
gaskiya ne. Alhaji Aminu, duba da lokaci.
Girman yana da girma, kar ka ɗauki abin ƙarami. Ranar gidan bacewa zai yi fiye da yadda kake tunani.
Duba da lokaci, Alhaji Aminu, ana ganin yanzu kanku ya zama ɗaya tsakaninku da ƙungiyoyin dambe, ma'ana masu gidajen dambe. Ana ganin kanku ya zama ɗaya yanzu, kun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Tafiya ɗaya kuke, hange ɗaya kuke yi. Wanda cikin masu gidajen damben nan da wada kuka gayyata?
A ni ban ma so ka zo man da wannan magana ya nan. Wannan magana muke yi na gayyatar Murja. Wannan idan kana so ka ji wannan ko kuma wannan tambayi, to hira ta gaba za ka tambaye ni. Amma yanzu ba fito ne in yi gayyatar firan Murja saboda kaddamar da ita a matsayin ta na sarauniyar Kudawa.
Ma'ana abin da nake nufi, Alhaji Aminu, ai ana ganin yanzu kanku ya zama ɗaya da wannan ƙungiyoyi masu gidajen dambe. Abin da kuke faɗa shi suke faɗa, wato a ma'ana yawun ku ɗaya da su. Kuma masu gidajen damben nan kusan za ka iya su suke zuwa su in ana taro irin wannan, in ba su zo ba, zuwan su shi yake ƙara haɓaka wasa ɗin. To ai ya kamata a ce kun gayyace su, su ma sun zo irin wannan tarurruka naku, yanda kuma su ma an suka tashi nasu taron za su gayyace ku ku je.
To ina tabbatar maka da Murja duk wani ƙungiyar da ke Najeriya ba ta da matsala da shi. Ai kun yi hira da ita. Ita kanta ta tabbatar ma mutane cewa ita supporters da ƙungiyoyi da a matsayinta na mai kallon dambe a gidan Bambarewa, da mai kallon dambe a Kano, da mai kallon dambe a Katsina, da Bagere da Sokoto, ita duk ɗaya ta ɗauka. Saboda haka kowa da kowa musamman akwai gayyata da ita za ta tura invitation nata. Ni kuma wannan filin an yi wannan filin na ɗaya, akwai ta biyu, akwai ta uku, har ana gobe za a yi wannan bikin, to sai an yi hirar duniya ta sani saboda gagarumin biki ne.
Duba da lokaci, Alhaji Aminu, cikin minti 1 tal, me za ka rufe mun da shi mu kulle wannan firan?
To alhamdulillah, a kullum muna gode ma Allah da yake ba mu dama da iko da yadda muke cikin ƙoshin lafiya da kuma yadda wannan al'amari da Allah ya sa mana ra'ayinsa. A muna fatan Ubangiji Allah ya ba mu ci gaba a wannan harka da masu ɗawainiya da 'yan dambe da wa'anda ma suke fama da su. Allah ya ba kowa ikon riƙe wannan abu da muka ɗaukan makanmu, domin Hausawa sun ce ra'ayi uwa. Kowa da abin da yake so, wani in ka gan shi baya ra'ayin dambe ko kowa yake ra'ayi.
Saboda haka mu da muka ɗaukan mu kan ra'ayin harkar damben nan, Allah ya ba mu ƙarfin yadda za mu dafa masu a wuce level da ake. Wannan shine fatan alkhairi da zan ma duk wani mai buga dambe da kuma duk wata ƙungiyar dambe da kuma mu supporters da kuma kuɗin ɗan YouTube ɗin da kuke harkar damben gaba ɗaya.
To a Alhaji Aminu, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Idan kuma wani lokacin ya sake ba mu dama gab da wannan taro ko kuma bayan taro, za mu ƙara lalubarka domin mu ji wato ya aka gama taro lafiya. Muna godiya masu kallo, ku bibiyo mu a ranar Ladi domin kawo muku wannan wasa kai tsaye a kafafenmu na sadarwa irin su YouTube, Facebook da Instagram da kuma TikTok. Duka za mu kawo muku irin wannan taro kai tsaye a wannan rana. Alhaji Aminu, muna godiya.
Masha Allah, Allah ka ba mu albarka wannan rana.
To amin amin. To masu kallo, muna godiya da wannan dama da Alhaji Aminu ya ba mu, kuma za mu iya cewa Allah ya kai mu wannan rana ta Ladi. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, ni mai kawo muku wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.